Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar da ke bibiyar wannan channel tamu mai suna Kura TV. Kuna tare da Abdulrahman Ɗahiru Kura ɗauke da sabon bidiyon yanda za mu yi amfani da e-naira application. Yanda za mu yi amfani da shi kuma da yanda za mu buɗe account na e-naira. So masu kallon mu, a yanzu sai mu je Play Store direct domin sauke application na e-naira, ma'ana zauren ma'ajiya. Idan muka shiga a Play Store kamar yadda kuke gani, ga shi a nan gurin, so sai mu yi ƙoƙari sai mu yi searching na e-naira. Kamar yadda kuke gani, e-naira ya kasu kashi biyu: akwai e-naira speech wallet combo, akwai kuma e-naira lite. So duk wanda ka sauke application ɗin is okay, amma yana da kyau ka sauke e-naira speech combo. Wannan shine application ɗin da ya kamata ace ka sauke akan apps ɗinka. So ni na riga na sauke shi wannan application ɗin nawa na e-naira. So wannan shine, kun ga yanda yake. So ni na riga na sauke application ɗin na shi e-naira ɗin. Yanzu za mu je direct ga yanda za mu buɗe account da e-naira. So yanzu sai mu sa open kamar yadda kuke gani, dama na riga na yi installing nashi. Sannan idan muka zo wannan matakin, ba a so kai skipping, ka tsaya ka karanta. A nan ne zaka gane amfanin abu kafin ka cigaba. So sai muyi next kamar haka, sai muyi dragging nashi har izuwa ƙarshe, sai mu karanta convert e-naira to cash. So nan duk daga baya dai za mu zo za mu yi maganar su bi'iznillahi. Sai mu buɗe yanzu kamar yadda kuke gani, sai mu sa next, continue. Idan muka buɗe application ɗin namu, and then idan yanzu ne sabon zuwan ka, ma'ana sabon buɗewa code ɗinka, ko ka riga kayi amfani da code na 997, shi za mu yi bayanin shi daga baya, amma yanda za mu yi linking ɗin shi da application ɗinmu idan mun riga mun buɗe. Yanzu ga sabon zuwa sai ya shiga creating me creating wallet. Idan ka shiga creating wallet, a nan abu biyu ne zaka gansu guda uku. Muna da mini business, muna da business wallet, muna da education wallet, muna da individual wallet. A nan abunda zaka duba, kai ɗan kasuwa ne, zaka iya sa business wallet, amma but akwai inda za su baka dama ka sa CAC ko company name. Amma zaka yi amfani da individual, ma'ana kai kanka a ƙashin kanka zaka yi amfani da individual wallet. Yanzu sai mu je mu sa next, continue again. Wallet type zai baka dama ka zaɓi kaloli ko rabe-raben wallet ɗin da kake so ka buɗe account. Kun ga ɗigo gaya a nan gurin? To sai kuyi ƙoƙari sai ku danna shi. Idan kuka danna shi, zai baku wallet guda biyu. Wallet wadda take da amfani da silver wallet, requesting NIN number or phone number, ƙaramar wallet ne, kamar ka buɗe account ne tier one. Idan ka buɗe account da BVN golden wallet, shine zai baka damar ka buɗe account ɗinka babba wanda yake da an dai san meye babba, ma'ana babban account wanda yake tier three, zaka iya transaction na over 10 million, 5 million, 7 million a day. So idan ka buɗe wannan shine. Shi kuma wannan idan ka buɗe shi a rana ba zai wuce ka ciri 5,000, 3,000, 4,000 ko 500 ko 600 ba, saboda ƙaramin wallet ne. Amma idan ka buɗe shi da BVN, shine zai baka babban wallet. Don haka sai mu zaɓi na BVN. And then sai mu ɗauki phone number, ma'ana daga sama mun zaɓi golden wallet, shine BVN. So a nan kuma sai mu zo sai mu ɗauki phone number ɗin da muka yi amfani da ita gurin yin ita BVN ɗin. Sai mu rubuta phone number ɗin da muka yi amfani da shi gurin BVN. Idan muka yi amfani da ita, to a nan sai ka sauke zero, ba a son zero ya shigo, sai ka cire zero. Sai ka rubuta email ɗin da kake so kayi amfani da shi akan wallet naka, ma'ana email kenan. Sai mu sa continue. Idan muka sa continue, application ɗinmu zai ɗan yi searching, sai mu shiga. So kamar yadda kuke gani, the phone number entered has been used by another customer. So wannan number mun riga mun buɗe ta da mun riga mun yi rijistan ta da e-naira.
So sai mu canja phone number wanda ba mu riga mun yi register da e-naira da shi ba. Sai mu canza application ɗin da ba mu riga mun yi wannan da shi ba. Yawwa, sai mu sa continue. Okay, I'm sorry, I'm mistake, gaskiya na yi kuskure. Yawwa, kar a manta idan an zo sawa a nan ba a buƙatar ka sa number 11, only 10 digit ake so. A nan gurin 70 ko 081, kar ka sa zero a nan saboda only number 10 ne yake ɗauka. So zeron ka yana cikin wannan 234 ɗin nan na code ɗin da muke da shi. Sai mu rubuta next. So sai mu ɗan jira shi yayi scrolling. Ga masu son su buɗe wallet ɗinsu na e-naira akan application, so sai su yi amfani da *997. To shine application ɗin da za su amfani da shi wurin buɗe wannan application ɗin na e-naira. So and then idan muka zo a nan, mun riga mun zaɓi state na farko, yanzu sai state na gaba. State na gaba shine za mu ɗora BVN number namu wanda muke so mu yi register da shi da e-naira. Sai mu buɗe, sai mu sa ita wannan BVN ɗin tamu, sai mu rubuta 22. Yanzu mun sa BVN number ɗinmu, sai mu je mu nemo date of birth namu. So idan ka zo sa date of birth, za ka ga abun ya ma wani bambaran ƙwai, ka rasa gane yanda yake. To sai ka bi procedure namu domin gano shekarunka. Shine za ka danna wannan alaman na Augusta ɗin nan, to sai mu danna shi, ga nan, sai mu yi searching ɗin shekarar da aka haife mu. Sai mu yi searching na watan da muke aka haifi mutum, sai kuma rana ga wata, shine ga nan Monday June 18 June. To sai ka sa OK. So gurin sa phone number abu ne wanda aka ce at least ana son kalma 12 ta buɗe ita wannan wallet ɗin. Kalma ta farko, ana son ya kasance akwai suna ko wakilin suna mai ɗauke da nambobi da kuma wasu kalmomi. So kamar yadda kuke gani, zan sa a nan gurin shine zan ɗora muku. Misali zan ce, sai in rubuta misali sunana kamar haka. Zan ce, bari muyi showing, sai in ce Abdulrahman, Abdulrahman, Abdulrahman. Sai in zo in zaɓi numeric character, sai in zaɓi numeric character, sai in sa at. So kun ga, sorry, at least two character, special character, kun ga na sa. And then sai in zo sai in ɗauki misali, sai in rubuta biyu ko uku. Kun fahimta? To ga shi ya buɗe. Farko dai ina da alphabet ɗaya wanda yake ɗauke da capital letter. Na biyu ina da small letter wanda suke ɗauke da special character, sai kuma number guda biyu. So da kun yi haka, application ɗinku yayi lafiya lau. Za ku ga password ɗinku ya buɗe kamar yadda kuka gani yanzu haka. So don haka wurin sa password ɗin sai a yi ƙoƙari a yi maintaining, a san me za a rubuta. A bi procedure yanda muka karantar, to haka zai yi muhimmanci gaskiya sosai. Yawwa. To a nan gurin referral code, so babu wani referral a kai, so don haka sai mu yi continue, sai mu ci gaba. Idan mun ƙare za mu samu shi referral ɗin, sai mu tuttura wa mutane domin su yi amfani da wallet ɗin gurin buɗewa tare da referral, insha Allahu rabbi. Yawwa, idan e-nairan ka ya buɗe ma haka, so a nan gurin mutane suna ɗan ruɗewa.
Idan kana da account number ɗin da kake so kayi linking ɗin shi da kake so kayi linking da me nake so in ce muku, kake son kayi linking ɗin shi da e-nairan ka, to no need ka zaɓi CBN kamar yadda mutane suke ɗauka Central Bank of Nigeria. A'a, zaka iya zaɓar bankin ka, sai ka danna bankin ka saboda kayi linking ɗin account ɗin naka da bankin ka. Abunda nake so a fahimta kenan. So yana da kyau mutum yayi ƙoƙari ya zaɓi bankin sa, ya nemo bankin sa domin ya sanya shi wannan e-naira ɗin. Masu cewa suna son suyi linking da Opay da something, to gashi dai a nan babu Opay, sai dai Wema Bank. Eh, akwai Wema Bank, sai kuma Taj Bank da Titan Trust waɗanda zaka Sun Trust, duka dai Random Matis, duka dai bankuna ne da zaka iya buɗe su akan wayoyin ka. Sai Nova Bank, Lotus Bank, duk gasu nan dai zaka iya buɗe su, sai kayi linking ɗinsu da Greenwich Match Bank. Kai, kaji wani suna. To duk dai bankin da kake, sai ka zaɓe shi, sai kayi wannan. So ita kuma wannan BVN ɗin bata da wani account da yake ƙarƙashin ta. So don haka zan zaɓi shi wannan Central Bank of Nigeria ɗin. So kuma ana son ka sa account number naka. So idan baka da shi, sai ka dawo baya. Ina da Taj Bank kamar yadda kuke gani, ga Taj Bank. So zan ɗauko account ɗina akan Taj Bank, sai in ɗora shi a nan gurin. Yawwa, wannan shine Taj Bank account nawa. Sai zan sa address ɗin da nake amfani da shi. Sai mu rubuta address ɗin da muke amfani da shi kamar haka. Sai mu rubuta wannan shine address ɗin da ya zama dole ka rubuta akan e-naira ɗinka. Sai countries, shine Nigeria. So wannan sune abunda ya kamata ace kun rubuta kamar haka yanda kuke gani. Sannan sai mu ɗauki state of Nigerian ne ko? Sorry, nayi mistake. Sai mu ɗauki nationality, and then sai muje state residence, shine muna Zamfara. So zai mana searching na local government namu, sai ya ɗora mana akan field na shi wannan. So kamar yadda kuke gani, yayi searching. Sai muje muyi selecting local government, Bunguɗu Local Government. Idan muka yi selecting na local government, sai muyi selecting ɗin nationality, shine muke da Nigeria. Sai mu ɗauki Nigeria, that's my nationality. And then sai mu zo city residence, to sai mu sa Talatan Mafara. Da muka sa Talatan Mafara, sai muyi search state of origin, duka dai ina Zamfara kamar yadda kuke gani, gashi mun sa. So muna Zamfara State. The next thing kuma sai mu ƙara sanya continue. Better to idan kana cike-cike, to ka tabbatar kayi preview na problems, ko da kaga yanzu wannan space ɗin da ya hau kai zai iya ban matsala gurin sa wani address nawa, sai ya nuna invalid, saboda space kalma ce mai zaman kanta. So zan goge. To kun ga ya dawo daidai. Amma space kalma ce mai zaman kanta, wasu tana ba su matsala, wallahi tana bada matsala. Don haka a kula, a kula sosai. Idan kafin kayi submitting, kayi previews na aikin ka, and then sai kayi submitting. Yanzu muna akan personal information, so sai mu sa continue. Muna son su kira wannan layin ne ko muna son su masa text? So a haƙiƙanin gaskiya muna son su tura mana text na OTP da za mu sauke akan wayan mu. So don haka sai mu sa continue. The OTP zai shigo yanzu. Bugu da ƙari, e-naira Ba ka ba wani ya buɗe ma ita saboda account ne na sirri. So da mutum ya san sirrinka na account ɗin e-naira, zai iya maka duk abinda baka yi tunani ba. So don haka al'umma mu kula, sannan kuma mu kiyaye, mu san menene wanene za mu dinga ba abu yana yi mana monitoring na matsalolin mu. So yanzu muna jiran zuwan saƙo daga su e-naira domin cigaba da cika application namu. So kamar yadda kuke gani, yanzu saƙo ya iso na e-naira password, sai mu sa OTP. Na da matuƙar amfani, don haka a kiyaye. Nan kuma sai mu sa continue don mun sa OTP mu, za mu sa continue. Don haka mutane a kula, yanzu federal government zata bada dama ga waɗanda suke son loan a ƙarƙashin bankin me yake da suna bankin invalid code, invalid account number for bank, please visit your bank and update your information. So haƙiƙanin gaskiya number ƙaramin account ne wanda ba a yi updating ɗin shi ba, ba a yi upgrading ɗin shi ba. Don haka wannan step ɗin shine na ƙarshe ga duk wanda ya kawo wannan step ɗin, so wallet ɗin shi zai buɗe lafiya lau bi'iznillahi. So yanzu za mu koma. A taƙaice dai wannan shine last stage na waɗanda suke son su buɗe e-naira. Duk abinda zai biyo daga baya shi kuma wannan na daban ne. Yanzu za mu je sai muyi login akan dashboard na e-naira. Alright, yanzu mun yi login na e-naira. So ga waɗanda suke bibiyan mu, jiya mun saki bidiyo akan cikakken bayani na e-naira daga agents nasu. So yana da kyau ku ziyarci shafin mu domin ku bincika wannan bidiyo da muka yi akan e-naira, insha Allahu rabbi. So al'umma, wannan shine application na e-naira. Idan za mu duba account ɗinmu, akwai ₦100 da na tura a wannan account na e-naira. In za ku duba, ga shi tun December 2001 na tura account na yi depositing. Ga ta nan, ba abinda ya mata kuma ba abinda ya taɓa ta. So ga shi kamar yadda kuke gani. So za mu biyo baya muyi bayanin yadda za mu yi transaction akan e-naira da kuma yanda za mu yi abubuwa da yawa daga baya bi'iznillahi. So na gode, naku Abdulrahman Ɗahiru Kura daga Zamfara.